Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Abdul jiki a sabule je ya zauna gefen Abba a takure. A lokacin Imran ya ɗago kai suka haɗa ido da Abba, sai ya sauri ya mayar da kansa ƙasa ya ce, "Ina wuni, Abba?" "Lafiya lau," Abba ya bashi amsa a taƙaice. Imran daga haka ya shiru domin bai san me zai kuma cewa ba. Abba ya mai da kallonsa ga Abdul ya shafa kansa. "Abdulmalik, yaushe ka koyi ƙarya ne?" Da sauri ya ɗago idonsa da suka kawo ƙwalla ya kalli Abba. "Abba, dama." Dariya ya ce, "Kai mara gaskiya, ko a ruwa jibi yake ko Abdul, kwantar da hankalinka, babu abin da zan maka. Yanzu ma dai yi shiru ka adana maganarka. Mu jira Fadila ta kimtsa. Yau dai ina son sanin abin da kuke ɓoye min a gidan nan." Ya ƙarasa maganar fuska a sake yana dariya. Bayan la'asar Fadila bayan ta yi wanka ta ci abinci sannan ta sha magani. Ta yi bacci sai la'asar ta farka ta kuma yin wanka da sallah, sannan suka haɗu a falo, kowanne ya kasa kunne yana sauraron abin da Abba zai ce. Momi tana zaune a gefensa. "Alhaji, ga mu gaba ɗaya mun haɗu." "Hmm, haka ne. To ba komai yasa na tara ku ba a nan face ku gaya min abin da kuke ɓoye min. Hajiya, na yi mamakin cewar har da ke a ciki. Ko yaushe kika so mu haɗa baki da yaranki oho." Ya ƙarasa maganar da zolaya yana murmushi. "A'a Alhaji, ina nan yanda ka sani, sai dai ka san tsakanin 'ya'ya da uwa akwai sirri." "Eh, na ga alamar hakan. Shi yasa lokacin da kika san da baƙon Abdul kika goyi bayan ya zauna. Ina ganin dai kun manta da akwai CCTV a gidan nan ko?" "La wallahi kuwa na manta da shi a falon nan. Ashe muna ta zuba shirme ba tare da mun tuna ba." Ami ta faɗa tana dariya. "Ina za ki tuna tun da ke ‘yarki kawai kike, sai ka ce kin fi ni santa. Ai tun daga lokacin da kika yi magana akan na baki izini ki nemi ‘yarki a ranar da na fita headquarter 'yan sanda, a headquarter 'yan sanda na je. Kuma na ba su report akan ɓacewarta don ni ma na yi matuƙar damuwa da rashinta. Fadila, ina son ki, taurin kanki da halinki yasa ne miki haka, kuma don ki gyara ne. Na lura cewa faɗa da hargagi ba zai sa ki gyara ba, shi yasa yanzu za mu tattauna don na gane inda matsalar take. Dan gashi har kun fara ɓoye min abu, shi yasa na yanke shawarar mu haɗu in ji ta bakin ku. Baƙon da kuke ɓoye min a gidan nan, na san da zamansa, shiru kawai ne muku don in ga iya gudun ruwanku. Insha Allahu zan kawo ƙarshen wannan matsala a yau." Ami ta aziyar zuciya, "Alhamdulillah da ka fahimci hakan, domin na jima ina tunatar da kai akan mu riƙa zama muna tattaunawa akan matsalar mu. Yanzu Fadila, muna so ki gaya mana dalilin ɗaukar mara lafiya ki gudu da shi." Ɗago kai ta idanuwanta suka kawo ƙwalla, sai yanzu ta tuna da inna wacce ta bari a gidansu. Share hawaye ta yi, "Ammi, Abba, na san na saba muku, amma dan Allah ina neman gafarar ku. Duk da ban san laifina ba, Abba yanke min hukunci cikin fushi." "Fadila, lokacin mai da magana ya wuce, na haka ki kawar da wannan maganar, ki ba mu amsar tambayar da amminki ta yi miki." Abba ya faɗa hakan yana mai jingina bayansa a jikin kujera. "Na gudu da shi ne akan na kuɓutar da rayuwarsa daga hannun wasu azzalumai wanda suka kasance ‘yan uwansa na jini, wato cousin ɗinsa da matarsa." Ta ɗago da kanta ta kalli Imran. "Shi ne Imran Sa'id Ubala, mijin Farida ƙawata, kuma ɗan uwan Nura wanda a shekara 1 da watannin da suka wuce aka yi jana'izarsa sakamakon wuta da ta kama gidansa ya ƙone ƙurmus, kuma aka yi zaman makokinsa. Na san kun tuna da wannan labarin ko?" A firgice duk suka mai da kallonsu ga Imran, zuciyarsu cike da tsoro da tambayoyi. Ta ya mutumin da ya mutu wuta ta ƙona shi zai rayu haka? Duk da na hango kamanninsa da wancan da ya mutu. Anya bana zaton shi ne wannan? "Fadila, ki gaya mana maganar da hankalinmu zai ɗauka," cewar Abba ya tsare ta da ido. Guntun murmushi ta yi, "Abba, wallahi Imran ne, bai mutu ba, asali ma ba saja aka yi don ba shi ba ne ya ƙone. Broda Imran, zai fi kyau ka fayyace musu komai da bakinka." Ta ƙarasa maganar tana kallon sa. Ɗagowa ya yi cikin damuwa wadda ta bayyana a launin idonsa da suka sauya kala zuwa ja. Ga hawaye kwance a cikinsu suna neman hanyar da za su zubo. "Abba, maganar likita gaskiya ne, ni ne Imran." Nan ya shiga ba su labari tun ya tirya gaba ɗaya har zuwa kan labarin Baba Abu da wanda Kuzaimatu ta bashi labarin. Fadila ta ɗora a lokacin da ta taimaki Baba ta kai Imran zuwa asibitin da duk abin da ya faru har zuwa ranar da suka gudu daga Abuja.
Imran bai ɓoye musu labarin Khuzaimatu ba, ya sanar da su komai har zuwa zamansa a hotel da haɗuwarsu da Abdul da kuma zamansa a gidan. A nan ne Fadila ta sanar da su ɗaukan Inna da ta yi zuwa gidan aurenta da sace ta da Nura ya da irin azabar da suka gana mata har zuwa ganin su da Nura ta a kwance ta samu nasarar fitowa daga gidan. Nan gaba ɗaya bata san duk abin da Kabilu ya musu ba. Falon ya yi tsit kamar an yi ruwa ya ɗauke, kukan AC da bugun zuciyar suke tashi. Abdul da Kausar kuka suke sosai, hawaye yana zubowa. Ami ma sai da ta fidda kwalla domin sun girgiza da wannan lamarin. Ko a labarin hikaya ba su taɓa cin karo da shi ba sai a yau, wanda ya faru a zahiri. Abba idonsa ya yi ja na damuwa da ɓacin rai da ya bayyana a fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, sannu, lalle ka ga jarrabawa. Kuma Ubangiji ya nufe ka da rayuwa, insha Allah za su girbi sakamakon abin da suka aikata. Zan sa a kama su in maka su a kotu. Na ɗauki nauyin komai har zuwa ranar da za a yanke musu hukunci. Dole ne su fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata. Allah da kansa ya haramta a kansa zalunci kuma ya haramta shi a tsakaninmu. Sannan ya gargaɗe mu da kada mu yi zalunci. To ba zan bar su ba sai inda ƙarfina ya ƙare. Daga yau ni Alhaji Umar na zame maka uba kuma zan share maka hawaye. Zan nuna musu kana da gata. Abdul, tashi maza ka je gidan ka ɗauko baiwar Allah, tana can tana rayuwa ita kaɗai a kulle. Allah ya sa babu abin da ya same ta. Cewar Abba yana murza idanuwanta tare da girgiza kai. Imran ya fashe da kuka mai cin rai. Sai yanzu ya saukar tukukin bakin cikin da ya tsaya mashi a ƙirji. Matsawa ya gurin Abba ya kama kafarsa yana kuka sosai. Abba ya ɗago kansa, kuka ba naka ba ne yanzu, godiya za ka yi wa Allah da kuma murna. Sai Abba ya ɗora kansa a gefen cinyarsa. Imran ya shiga goge ƙwallonsa yana murmushi. Tunda yake bai taɓa jin kewar mahaifinsa kamar yau ba. Soyayya Abba ta shiga ratsa zuciyarsa, yana jin wani nishaɗi na ratsa shi. Ko ba komai yau ya san yana da sauran gata a duniya. Abba ya dafa kan Imran. Insha Allahu albarka tana bibiye da rayuwarku, ba za ku wulaƙanta ba. Imran ya ɗago fuska zai yi magana, zai yi ma Abba godiya. Ya isa, kar ka furta komai domin haka ya kamata na yi maka, kuma ba sai ka gode min ba, ka cancanta ne. Fadila da ke gefe ta yi murmushi, Abba ka manta da ni ko saboda ka samu sabon ɗa? Ya zan manta da likita, sai dai kin san yanzu yayin Imran nake. Kar ki yi kishi da shi, yayanki ne domin ke ce kika kawo mana shi. Kai Abba, to shikenan, ai ni ma sai na ƙwace masa inna da Ammi. Duk falon suka sanya dariya. Anti Badiya, ashe dama kina shagwaba? Gaskiya ba ta yi miki kyau ba, Abdul ya faɗa yana gimtse dariyar da yake yi. Hararsa ta mai da kallonta ga Abba. Abba, in na fa ba za ta yarda ta biyo Abdul ba sai in ta gani. A'a, fitar ki hatsari ne, bari ni na je in ta ganni, bari ni in je. In ta ganni ni mace ce ai za ta yarda. Kausar, ɗauko min mayafi na mu tafi da sauri, ni wallahi ma tsoron fita nake don wannan la'anannen yaron bai da ɗigon imani. Imran, Allah sai ya saka maka insha Allah, cewar Ammi. Ai Ammi, wallahi yanzu tun a duniya Allah ya fara musu hisabi. Shi yasa da suka so kashe shi ya ki ba su nasara, tunda a lokacin uncle bai yi ba. Ai bari ku ga yadda Allah zai nuna musu ikonsa kafin su mutu. Abdul ya faɗa yana mai la'antar su da tsine musu. Kul na ƙara jin kana zagin su, rabu da su, kana rage musu alhaki. Ni wallahi da Bilal shi ya bani mamaki. Ba a shaidar mutum. Ai Ammi, insha Allah sai an amshe mashi lasisin aikinsa na likita, kuma sai ya yi zaman prison mugayen mutane kawai. In ji Kausar da take fitowa daga ɗakin Ammi. Ta ƙaraso ta miƙa mata mayafin. Nan suka tafi har da Kausar aka ba Abba Imran Fadila a zaune. Abba ya ɗaga wayarsa ya kira kwamishina na 'yan sanda ya sanar masa da yana son ganin sa. Kwamishina ya tabbatar masa da zai zo gidan Abba washe gari da yamma. Nan suka ɗan taɓa hira kana suka yi sallama. Kar ku manta Abba babban mutum ne wanda ya riƙe mukami masu yawa a gwamnati kafin ya yi ritaya. Imran ya miƙe ya je kunna TV sannan ya dawo ya zauna riƙe da remote a hannunsa. Ya kalli Fadila da ke zaune a kujera. Likita, kina buƙatar wani abun a kawo miki? A'a bro, bana buƙatar komai. Face in ga Sami sun shigo gidan nan da inna cikin ƙoshin lafiya. Ta yi maganar tana murmushi. Shi ma murmushin ya mayar mata ya mai da kallo ga TV, zuciyarsa fes da farin ciki mara misaltuwa. Abba miƙewa ya koma falonsa don duba takardun wasu kaya da aka shigo masa da shi jiya daga ƙasar Dubai.
A Algeria washe gari Abba ya tashi da matsanancin ciwon kai wanda yawan tunanin da yake ne ya haifar masa da hawan jini. Bai sanar da Samira ba, ya shirya ya tafi ganin likita. Yana zuwa ya duba shi, ya tabbatar masa da jininsa ne ya hau. Ya ba shi shawarwari da kuma maganin da zai sa shi bacci. Don wannan ne karon farko da jininsa ya hau. Bai kamata ya ɗora shi a magani ba domin zai iya sauka in ya rage damuwa da tunani. Abba ya mishi godiya ya wuce gidan Muallim. Yana isa ya wuce falon malam ya same shi da baƙi. Ya koma gefe. Sai da Muallim ya sallame su kafin ya matsa kusa da shi ya sanar da kai cikin girmamawa ya gaishe shi. Muallim ya kalli Abba da kyau. Malam, me yake damun ka ne? Na ganka wani iri. Muallim, na kuma zuwa maka da zancen mafarki na ne. Ya kwashe labarin zuwan Jabir gidansa ya bashi tare da sanar da shi cewa yana jin wannan yaren da ya ji Jabir yana yi, kuma da wannan yaren yake magana da matar cikin mafarkinsa. Muallim ya jinjina lamarin, dama shi ya jima da sanin cewa Abba ba ɗan ƙasarsu ba ne. Akwai asirin da aka yi masa wanda ya raba shi da ƙasarsa, sai dai bai da masaniyar daga wata ƙasa yake. Tun a wancan lokacin ya yi ƙoƙarin ya karya sihirin, amma abin ya ci tura. Ko da ya istikara bai bashi wani haske ba. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari Muallim ya ba da ya ɗauki ɗiyarsa ya bawa mutumin da bai san asalinsa ba. Yana gudun ranar da Abba zai da hayyacinsa. Tabbas ya san dole ne ma komawa ƙasarsa, kuma bai isa ya hana shi ba tunda ya soma bashi labarin matar mafarkinsa. Ya yi bincike ya gano matarsa ce da yaronsa, amma sai ya ɓoye sirrin a zuciyarsa ya ƙi sanar masa da komai. Addu'a yake musu akan zaɓi na alkhairi tsakaninsu, kuma yana burin Abba ya dawo hayyacinsa domin shi ma zai huta da yawan tambayar da su Azra suke masa akan dangin abbansu. Abba ya shiru yana sauraron abin da Muallim zai ce, wanda shi ya yi zurfi a tunaninsa. Gyaran murya Abba ne ya dawo da shi tunanin da ya shiga. Kar ka damu, addu'a da kake yawan yi ka ƙara ƙaimi, ni ma zan taya ka. Domin ga dukkan alamu akwai wani ɓoyayyen al'amari a tsakaninka da Najeriya. Da sauri Abba ya ɗago kai ya kalli Muallim. Ba ni da kowa a can, ban san kowa ba sai ku Muallim, ka daina irin wannan maganar. Ka ci gaba da min addu'a. Ni ina ganin matar mafarki na aljana ce. Murmushi Muallim ya yi, tunda aljana ce zan baka wani magani ka riƙa turare. Kana yi wa gidanka, sannan in za ka kwanta ka shafe jikinka da wannan ruwan zamzam mai ɗauke da magani da addu'o'i a ciki. Idan sun ƙare ka dawo sai na baka wasu. Abba ya amsa da hannu biyu ya miƙe yana godiya, suka yi sallama ya nufi gida hankalinsa a tashe. Kamar ya watsar da maganin yake ji, domin ƙamshin maganin ya fara damunsa wanda ya sanya masa nauyin kai tare da ganin jiri. A haka ya isa gida. Inna Rabi tana kwanciya a saman kujera, bacci ya fara ɗaukar ta ji alamun ana buɗe gate. Da sauri ta miƙe ta isa windo tana leka. Abdul ne ya buɗe gate ɗin ya koma ya shigo da motar gidan ya fakin. Inna tana kallon su ta windo suka fito. Ta shiga mamakin ganin su, da a zatenta za ta ga Fadila, sai ta ga masu kama da ita. Ta ɗan ji nutsuwa a ranta, ko ba komai ta sanya ran za ta bar gidan. Jin an soma buɗe ƙofar falon ya sa ta koma kushin da sauri ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya suka shigo suna bin falon da kallo. Tsaf yake sai kamshin turaren wuta na tsinke. Cirko-cirko suka tsaya a tsakiyar falon suna kallon Inna, ita ma tana kallon su. Ta miƙe ta soma musu magana ta kurame. Su waye ku, ina Fadila take? Abdul da Kausar suka kalli juna. Ammi, matar nan fa kamar kurma ce, in ji Abdul. Eh, ai ina gane maganar su, yanzu ma tambayar Fadila ta yi. Ammi sai ta matsa kusa da ita ta bata amsa. Fadila tana gida ba ta da lafiya, ita ta turo mu ɗauke ki. Ni ce mahaifiyarta, waɗannan kuma ƙannenta ne. Ba ki ga sun yi kama ba? Ta ƙarasa magana tana murmushi. Inna ta washe baki tana dariya, i ga kama na gani. To yanzu ina za ku kai ni? Gidanmu za mu je da ke, ki samu Fadila a can kafin ta maida ki gidanki. To shikenan, bari in ɗauko kayana. Ta juya ta nufi bedroom ɗin da Fadila ta ajiye ta, ta kwashi kayan da ta zo da su. Ta rungumo su ta fito. Kausar ta je ta amshi kayan suka wuce. Abdul ya rufe ƙofar falon. Suka shiga mota suka wuce gida. Suna isa gida suka yi fakin. Fadila ta kalli Imran. Ya Imran, ka tashi ka koma ɗaki kar Inna ta ruɗe in ta ganka. An jima sai ka fito in ta nutsu. Kanne mata ido ɗaya, amma kin san ina son ganin ta ko? Ni na sani, ka bari tukunna zuwa anjima, please bro, ka tafi mana. Murmushi ya nufi ɗakin Abdul, su kuma sai ga sun shigo. Fadila ta miƙe da sauri ta nufi wurin Inna ta rungume ta. Inna ma rungume ta ta cike da farin cikin ganin Fadilar. Falo suka da suka zauna, a nan Ami ta sa mai aiki ta kawo ma Inna abinci.
Inna ta kama hannun Fadila tana tambayar abin da ya same ta a fuskarta da ta kumbura. Fadila cikin fara'a ta kalle ta tana sanar da ita ba ta da lafiya ne, ta ci abinci za ta ba ta labari. Inna ta ja filet ɗin abincin ta soma ci, Ami tana kallon ta cike da tausayi. Allah sarki, an raba ɗa da uwarsa. Gaskiya alhakin baiwar Allah nan shi kaɗai ba zai bar su ba. Ai Ami, wallahi Nura bai da imani. Kuma duk abin da yake iyayensa ba su sani ba. Ya iya makirci kamar me, kuma ni ina zargin ya haɗa da sihiri. To Allah ya kyauta ya shiga tsakanin nagari da mugu. In ta kammala ki kai ta ɗakin ta ta watsa ruwa, ta sauya kaya, in ta kimtsa sai a kira Imran ya zo ya gana da mahaifiyarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.